Sukan zo mana da babban makami guda ɗaya a duk lokacin da zaɓe ya zo, wato tsoro da rashin tsaro. Sun yi amfani da Boko Haram domin kayar da Jonathan, sun yi amfani da 'yan bindiga domin su hau kan mulki. Amma yau da Jonathan ya wuce kuma suka samu kujerun, shin tsaro ya gyaru? A'a, mun rasa dubban rayukan talakawa, kasuwanni sun lalace, gonaki sun koma dajijjika, yayin da kuma su suke ta ihu da sunan tsaro. Saboda me? Saboda siyasa. Ga abin da suke ɓoyewa daga idon jama'a. Ba sa maganar farashin abinci da ya tashi. Ba sa maganar talauci da yadda yake lalata talaka, musamman ma yunwa. Ba sa maganar ƙarin haraji da tsadar rayuwa, yadda suke shan jinin jama'a. Makarantu sun zama ɓaraguzai, yara na kwana a ƙasa. Asibitoci babu likitoci, babu magani, babu lantarki, balle na'urorin da ya kamata a ce an duba kiwon lafiya da su sun yi amfani. Saboda haka, me yasa wannan bai sa kowa ya fara tunani ba? Shin ba zai zama kamar kai ne kake ƙirƙirar rashin tsaro ba domin ka ci gaba da amfani da shi a siyasance? Jihar Zamfara dai ta kasance mana hujja kuma misali mai ƙarfi. Idan har mulki bai kawo tsaro ba, to sai mu tambaya me 'yan siyasa suke yi da kuɗaɗen da suke ɗiba da irin jin daɗin da suke samu da sabbin motoci da suke saya da a cikin al'umma. Ku sani, ba za mu ƙara yarda da ɓoye gazawarku a bayan tsaro ba. Talaka na buƙatar abinci, yana buƙatar ilimi, yana buƙatar lafiya, kuma yana buƙatar wuta da ruwa da kuma ayyukan yi. Ɗan Bello ya ce, tsaro ba zaɓi ba ne, haƙƙin gwamnati ne akan talakawa. Amma idan kun mayar da tsaro kayan siyasa, to kun zama ɓarayi da ke ciyar da kanku da jinin jama'a. A cikin comment section ku rubuta mana sunayen 'yan siyasan da sai zaɓe ya karatu za ku ji sun fara ihu suna maganar tsaro.
Kafin a baka aikin SA Media na mai girma gwamna, dole sai ka amsa waɗannan tambayoyi.
Insha Allah.
Wai kana riƙe caji?
Tana riƙewa, Samsung ce sabuwa.
Da kyau. Kana da aiki?
Da ina da shi, mai zai da SA Media?
Haka ne. To awa nawa kake yi online?
Idan ba sallah nake ba to ina kan waya.
Bacci awa nawa kake yi?
Awa 3 nake daga 2 zuwa 5 na asuba.
Good. Menene amfanin SA Media?
Yadda 'yan siyasa suke ɗaukar 'yan daba domin kare muradun su ƙarya da gaskiya. To haka zalika SA Media. A media.
Mutane nawa ka zaga saboda saɓanin ra'ayin siyasa?
Sun fa ƙirga, a ciki har da 'yan gidanmu.
Very good. Faɗa gaskiya na sa mutane su shiga aljanna. Me matsayinka?
Ai mu in dai akan gwamna ne mun yadda mu ƙarya mu shiga wuta.
Gwamna ya gina makarantu biyu, ya gyara asibitoci uku, sannan ya baiwa mata 100 jari. Me zaka ce a social media?
Ya yi aikin shiga aljanna tunda dama wannan ai gata ne yake wa mutane, ba aikin da aka zaɓe shi ba kenan.
Shin adawa na da amfani a siyasance?
Jahilai. Na ce jahilai, mahaukata. Banzaye, wawaye, kurajen masai sun fi su daraja, kamata ai a rataye su sannan a harbe gawakinsu da bindiga.
Lallai ashe ka fahimci wannan harka.
To ai mu maraban mu da 'yan daban siyasa ai kawai mu a kan waya muke kuma tsorata ne.
Kai gaskiya. To ga tambayar ƙarshe. Albashin ka 30,000 a wata yayi?
A jira, a jira ɗan Bello.